Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku sayar da DOGS ɗinku da zarar ya shiga kasuwa a exchanger ta Bybit. Kamar yadda aka sani, a yau 26 insha Allahu DOGS zai shiga kasuwa, kasancewar an yi listing ɗinsa, ko in ce an yi project ɗinsa, sannan kuma kusan an tura wa dukkanin wanda dai ya yi claiming ɗinsa zuwa exchanger da ya yi. A yanzu haka masu Binance, masu Bitget, masu wato OKX da masu kuma Bybit, duka kowa an tura masa. In ma ba a tura maka ba, a yanzu yana kan hanya. Da haka ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka sayar da coin ɗinka na DOGS da zarar an yi listing ɗinsa, wato da zarar ya shiga kasuwa, ta yadda aka sayar da shi, ka mai da kuɗinka zuwa USDT, wato dala kenan, wanda daga nan kuma za ka iya yin P2P ka mai da shi naira. Saboda haka yanzu za mu je kai tsaye domin mu nuna muku yadda za a yi. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel namu, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like na bidiyon nan, ka yi share ma domin wasu su amfana. Yanzu da farko mun buɗe Bybit ɗinmu. Mu za mu yi amfani da Bybit ne, kasancewar a cikinta muka yi, wato muka yi claiming ɗinmu. Da haka coin ɗinmu na DOGS yana cikinta. Amma wanda yake Binance ko OKX ko wato Bitget da sauransu, duka su ma dai abubuwan kusan ɗaya ne. Yanda ake sayar da coins a nan kusan duk haka ake yi, dai bambancin sunayen da sauransu. Amma mafi akasari in dai ta dalili na ka yi lokacin da muka koyar na yi amfani da Bybit ne. In dai da shi ka yi, to wannan bidiyo naka ne, sai ka tsaya kalla tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda aka sayar, gudun kar ka je kai ƙone shi ko kai asara. To da farko dai, bayan kun buɗe cikin Bybit ɗinku kamar yadda kuke gani, nan shine cikinta. To abu na farko da ku fara yi, za ku fara tabbatar da DOGS ɗinku yana nan. Yanda ku tabbatar shi ne, za ku zo nan da aka rubuta asset, sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna, to wani za ku gan shi a funding yake, wato cikin wannan wurin, wato a nan suke turo masa, zai zo a funding account ne, kasancewar ya danganta da yadda ka saita ita exchange taka a lokacin da ka buɗe ta. Da haka wani yana cikin wannan funding ɗin, wani kuma yana wannan unified trading account ɗin. Da haka idan ka tashi a nan in ana aka turo ma, ko kuma idan za ka duba ko yana nan ko an turo maka, to za ka fara danna nan ne. Idan ka danna nan, sai ka zo ka duba ka gani a cikin wannan jerin list. Idan ba ka gani ba, sai ka yi searching DOGS ɗinka a nan. Idan ka yi searching kamar haka, sai ka yi searching DOGS. Idan ka yi, to za ka ga DOGS gashi nan. So amma bari mu buɗe kasancewar wajen a rufe. Yawwa. Yawwa. So bari mu buɗe ma daga nan dai kawai. Yawwa. To idan muka shiga nan muka yi searching DOGS, idan wai ko da an turo ma a cikin wani nasa a cikin funding account yake. To kun ga gashi nan ɓangaren DOGS, gashi nan 00, kun ga kenan ba a nan namu yake ba. To idan ka zo nan ka duba ba ga nan ba, to kar ka damu, ba yana nufin ba a tura ba. Ka dawo wannan unified trading account nan kenan, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, sai ka zo za ka iya yin searching daga nan. Ko kuma idan yana nan ma kai tsaye za ka gan shi a nan. Za ka gan shi a nan, gashi nan DOGS ɗinmu. Bari mu ɗan gwada rufe sauran, mu bar iya wanda muke da su. Kun ga ga DOGS ɗinmu nan muna da shi a nan wurin guda 28,000 da wani abu. Shi ne adadin abin da muke da shi. Da haka yanzu mun tabbatar da muna da DOGS ɗinmu. To idan za ka sayar da DOGS ɗin naka, ko kuma coin, kowane coin ma idan za ka sayar da shi, amma tunda akan DOGS muke amfani, za mu ci gaba da ambatar DOGS ɗin. Idan za ka sayar da shi, idan ya kasance a cikin nan yake, to fa ba ka sayar da shi ba, dole sai ka dawo da shi cikin nan wurin. Idan ya shiga kasuwar, dole idan yana funding, dole sai yana unified trading account. Dole yana nan sannan za ka iya sayar da shi. Da haka za ka mai da shi nan idan har a nan yake. Idan kuma a nan yake, to babu ruwanka da taɓa shi. Da haka idan ba ka gan shi a nan ba, ka shigo nan ka duba ka gan shi a nan, to kenan za ka iya sayar da shi. Amma idan daga a nan suka tura ma funding account ɗin, to dole sai ka mayar da shi nan. Yanda za ka mayar da shi nan kuma, ga wajen da aka rubuta transfer, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna transfer kamar yadda kuke gani, to zai buɗe maka wannan wurin. To dama a ina yake? A funding account. Misali ga waɗanda a fahimce ni, ga waɗanda yake funding account kenan. To dama funding yake, ga nan from funding account to unified trading account. To daga nan yake. Za ka dawo da shi daga nan zuwa nan. Don haka yanda aka dawo da shi, sai ka zo ka shigo nan, sai ka rubuta DOGS. Misali ka rubuta DOGS, ka yi searching ɗinsa. Ka rubuta, to sai ka taɓa kansa. Bayan ka taɓa, daga nan sai ka sa adadin da kake so ka turo zuwa nan. Sai ka danna confirm, kenan Zai dawo cikin Unified Trading Account ɗinka. Don haka idan a nan yake, idan kuma already a nan yake, to baka da matsala, kasancewar kusan yawanci mutane nasu ma a nan yake. Kaga kenan ba ruwanka da wannan transfer. Don haka yanzu kai tsaye kawai sai yanda aka sayar. Yanda aka sayar ɗin shine zaka zo ka yi gurin inda aka rubuta spot, ko in ce spot nan kenan, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, zai kawo ka wannan wuri kamar haka. Idan ya kawo ka nan wurin kamar haka, yanda kake gani haka za ka ga wajen kamar haka. To abu na farko da aka fara yi, sai ka zo wannan wurin da ka ga duk sunan coin da ka ga a nan, sai ka danna kansa. Idan ka danna kansa, sai ka zo nan sai ka yi search, sai ka rubuta Dogs. In ka rubuta Dogs, za ka ga ya fito. To amma kasancewar yanzu ba a shiga kasuwa ba, ga an sa coming soon. Idan muka danna kansa ma haka, za mu ga sun sa mana listing counting a nan, saura awa 6 da wani abun a halin yanzu da muke wannan bidiyo. Saboda sai ƙarfe 1 za a wannan ɗinsa. Da zarar ya shiga kasuwa normal, za ka ga kamar yadda aka ga sauran coin. Saboda haka tunda Dogs mu bai shiga ba, amma dai a wajen muke, to za mu yi amfani da wani coin ɗin mu nuna muku yanda ake sayarwa. Idan har ka fahimci yanda aka yi wannan, to kowane coin in dai a cikin wani exchange ce, in za ka sayar da shi ko za ka saya, haka dai yake. Da haka misali kun ga Dogs mu dama bai zama available ba, to sai mu ɗau wani misali, bari mu ɗau wannan Doge ɗin, sai mu ɗauka wannan shine Dog mu ya zama available misali, sai muka taɓa kansa kamar haka, to waje haka zai fito. To abin da an fara lura da shi ana akwai buy, akwai sell, sai mu danna sell ɗin yanda siyar da shi muke so mu yi. Nan ga wajen limit ɗin nan, sai mu taɓa wajen limit, sai mu danna market, wato price ɗin da kasuwa take shine market kenan. Nan kuma shine za mu ja domin mu sayar adadin da muke so. Idan kai haka ka ja shi, to za ka ga percent ɗin yana tafiya a nan. Sannan a nan kuma za ka ga adadin dalar da zai baka da zarar ka sayar wannan coin ɗin. Da haka ga nan za mu ja shi daga nan sai mu kawo shi nan. In muka kawo shi nan, za mu sayar da shi duka. In muka sayar haka, za mu sayar 75, in muka sayar haka za mu sayar 50, haka za mu sayar 25, haka za mu siyar 0. Idan duka muke so mu sayar, sai mu yi haka. Idan fa misali Dog ɗin ne, abin da nke nufi, idan Dog ɗin ne, idan da Dog ne bai zama available, sai muka yi misali da Doge ɗin nan. To bayan ka tabbatar nan ka sa market, nan ka saita adadin, za ka ga nan idan da akwai shi a nan, za ka ga adadin yana tafiya a nan. Nan kuma za ka ga abin da za ka samu, ga nan max sell, za ka ga abin da aka samu. Misali Dog kaza, misali kana da Dog 20,000, nan kuma sai ga dala kaza abin da zai zama kenan. Daga nan sai kai ka danna sell. Kana danna sell, in second za ka ga wato an sayar maka shi, ya riga ya siyu. Da haka idan ka tashi sai ka dawo nan wurin asset, sai ka zo ka shiga nan ɗin dai. Idan ka shiga, sai ka duba USDT, saboda ka sayar daga can, daga Dog ya koma USDT. Za ka ga adadin da kake da shi na USDT. Idan daga USDT kuma kake so ka yi P2P ɗinsa, shi ma sai ka shiga transfer. Idan ka shiga transfer, sai ka mai da wannan zuwa sama. Sai ka mai da wannan zuwa wannan, saboda shi wannan Unified Trading Account ɗin, idan kuɗi yana cikin nan, ko USDT ko coin yana cikin nan, amfanin sai dai ka yi sayayya ko ka yi trading. Sai yana cikin nan shine kuma aka iya zuwa ka sayar ka karɓi naira. Saboda haka da zarar ka sayar da coin ɗinka na Doge, ok, na Dog yana nan, to sai ka zo ka dawo da shi nan, wato USDT in ya ka dawo da ita nan wurin. An ka dawo da ita, to kuɗinka ya zama available. Saboda haka yanzu za ka iya komawa ka je ka yi P2P domin ka je ka sayar shi, ka karɓi 'yan canjin ka, ka je ka yi uzurinka. To wannan shine yanda za ku yi wato sayar da Dog coin ɗinku da zarar ya shiga kasuwa. Ta haka a kula da kyau, za a kalli bidiyon da kyau domin kada a je a tafka asara. Allah ya kiyaye. Na gode, kada a manta a yi sharing domin wasu masu amfana. Allah ya sa mu dace.